Fa subhana man ma sha alaihi qadiru. Ice da kyan zatin annabi da kyan ɗabi'arsa, har yau ba a samu masanin da ya iya cewa kyansu jikinsa ne ifi kyan ɗabi'arsa ko kyan ɗabi'arsa ne ya fi kyan jikinsa. Har yau ba a gane ba, ba a gane wannan ba. Shine sai ya ce fa subhana man ma sha alaihi kadiru. Eh, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wanda kake ko akan abin da kaga dama. To haka yake malam. To yanzu shine Alƙali Iyad gabaki ɗaya wannan babu zai magana ne akan wato yadda Allah ya kera zatin annabi, yadda ya shirya shi, ya kuma lulluɓe shi da tadodi masu kyau waɗanda an ka gama an samu lafiya a duniya su aka kwaikwaya wannan ɗabi'o'in nasu. Su kuma zatin halittar jiki za ka iya kwaikwaya sa nan ne? Ai nan kuma ba wata magana. To shine za Alƙali Iyad zai shimfiɗa a nan, za a ja numfashi sosai akan maganar wannan zati na Annabi Muhammad da kuma ɗabi'ar samala mai kyau da halayensa da kuma rafu'u zikir da aka haɗa su da shi. Yanzu komai hankalinka, komai ɗabi'arka, komai mutuncinka, ba a ce ma warafa na laka zikiraka ba. Da aka iyakacinka iya ungoku za ka gama wannan yawon. Ka yi nisa da yawa iya local government ɗinku, nisan naka ya kai ƙarshe a ce a iya garinku aka san ka. Shi ko manzo Allah ya ce, Allah ya ce a'a, sai ka daki bangon gabas da na yamma, sai ka wannan dunkulen duniya sai ka mamaye shi, sannan kuma ka taso ka shigo sama, su ma halittun sammai su ma su ganka duka ku gaggaisa da su, sannan ka zarce ka zo kuma ka je inda ma ba wanda ya san inda ka tafi. To shine wannan shine manzon Allah malam ne shugaba.
وقرانه جميع الفضائل الدينية والدنيوية فيه نسقا.
Da kuma shi a wannan babun za a yi bayanin yadda Ubangiji ya haɗa fifikon addini da fifiko na duniya a jere a jere a cikin zatin annabi. Wani malantarsa ya ka samu a ilimin duniya akwai, wani kuma ɗan duniya ne ya ka samu a lamarin Allah bai san komai ba. To shi ko shugaba Allah ya haɗa mu duk fifikon addini ina gurin annabi, duk fifikon duniya gane ilimin rayuwa da hanyoyin da za a bi a samu salama, shi Allah ya bawa. To alƙali ya ce duk a nan zan yi ƙoƙari in faɗi iya abin da Allah ya so in faɗa.
اعلم أيها المحب لهذا النبي الكريم.
Kai sani ya kai wannan masoyi ga wannan annabi mai girma, kaji ko?
الباحث عن تفاصيل جمل قدره العظيم.
Bisa dama can a cikin gaba ya faɗa yana cewa ita a shafa ba fa don kowa da kowa na yi ta ba. Eh, in ji Alƙali Iyad ya ce akwai masu ga akwai waɗanda don su ne a shafa. Kuma a yanzu za ka ji cewa tabbas za ka yadda da wannan magana tasa. Akwai waɗanda don su aka yi wannan littafin. Sai sa nan za ka yi ce ilam ayyuhal muhibbu li hadha nabiyil karim. Kai sani ya kai wannan masoyi ga wannan annabi mai girma.
الباحث عن تفاصيل جمل قدره العظيم.
Mai bincike akan rabe-raben nan na jumlar ƙadarin annabi sallallahu alaihi wasallama
العظيم.
wanda yake mai girma.
أن خصال الجمال والكمال في البشر نوعان.
Yawwa, to shi sa nan wata shimfiɗa alƙali yake so yi.
So ike zai ma bayani akan kyan zatin annabi, zai ma bayani akan nagartar daraja ta shugaba. To a nan yana ganin abin da ya fi dacewa bari ya fara yin shimfiɗa tukunna, ya fara yi maka wani kamar fili ne a share shi, ana so za a gina gida. To yanzu abin da zai fara yi, zai fara zuwa share ma filin tukunna, sannan ya fitar maka da duk foundation ɗin da za a fitar a giggina, a ɗaɗɗora abin da za a ɗora. To ita ce wannan muƙaddimar da zai yi. Wannan gurin yana daga waje wanda Allah iwa alƙali Iyad kyauta, ya samu yayi wata irin gwaninta mai ban mamaki. Yana so zai bayanin kamalar zatin annabi. To da haka ba wai kai tsaye zai fara gaya ma manzan Allah kaza ne kaza ne ba, a shimfiɗa za a fara yi ma. Ce anna khisalal jamali wal kamali. To dama aljamalu wal kamalu ai su ne sirri ai gaba ɗaya. To yanzu hai abin da za a ce wane kyakkyawa ne, wane cikakke ne, to hanya biyu ce kawai a duk zatin ɗan adam gaba ɗaya.
ضروري دنيوي.
Akwai na daruri, abin da yake na dole, shi ba koya ake ba, haka kawai za ka buɗe ido ka ganka. Ɗaya kenan na duniya.
اقتضته الجبلة وضرورة الحياة الدنيا.
Rayuwar duniya ta hukunta shi, a wato kwaɓin halitta, zubin halitta ne kurun ya hukunta wannan, da kuma larurar rayuwar duniya. To wannan ɓangare daban kenan, yanzu za a zai ƙara bayani akan wannan.
ومكتسب ديني.
Akwai kuma wanda tsururinsa za a yi ba kowa bai da shi, tashi zai yayi himma ya je ya san yadda zai samu wannan darajojin da waɗannan kamalolin za. Wannan dogon mutum ne, wannan ɗan gajere ne, wannan baƙi ne, wannan fari ne, wannan daruriyin kenan. Wannan abu ne wanda ike kurin haka ka buɗe ido ka ganka. Ce wai kai to ya aka yi ma wai na ganna a haka? Ka taba jin wanda ya faɗa haka? Ai ba dama. Yadda aka damo ka haka za ka bayyana haka. A ce wai yadda wai aka dama haka za a sha.
الله أكبر.
To ba wannan sirrin halittar zatin ka ne. Yadda Allah idama ka haka za ka yi ta sha haka mutu. Haka ne. Kai balarabe ne, gashinka ya zubo har baya, wannan shikenan, haka aka ce ta yi ka fita haka. A kai ba kai baki kirin ne kai, haka aka ce ka fita. Da haka yana daga dakikancin ɗan adam ka soki mutum ta wannan nahiyar.
نعم.
Ka ce wani ka soke shi saboda ƙibarsa, ko don sirantarsa, ko don tsayinsa, ko don gajartarsa, ko don farar fatarsa, ko baƙin fatarsa. Wannan ɗan adam ba shi da haƙƙi a nan gurin. Wannan larurar rayuwar duniya ce kawai Allah ya zubo mutane ga suna yadda kuma mashi'a ta ga dama haka za a yi. To a nan alƙali tun da ya gaya maka wannan nukudar, to a gaba ne zai ma amfani da ita.
نعم.
Zai ce yadda kaga kowa an zubo shi gashi nan, wani dogo, wani fari, wani ja, wani kowa da siffarsa. To ka zo a gaya maka min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi, ada'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwaral wajhi, wasi aljabini, kasal lihiyati, tamlau sadaruhu.
صلى الله عليه وسلم.
To kaga wannan a ɓangaren inda kowa buɗe ido iya gan shi, to in ka zo gaban annabi sai ka sunkuya. An yi shi zubin da wani makaluki bai taɓa ganin irin wannan zubin ba. Da suka ce so muke Akwai wani mutum za mu baka kuɗi kai masa zambo na tashin hankali. Yace to ina yake? Suka ce ka zo da safe za a nuna mu. Shine sai suka nuna masa shugaba, wai zambo zai masa. Eh, to ku tsaya zan yi tunani, waƙa ba sai da tunani ba. To shine baitocin zamban maimakon su sai aka ji ana wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan na ɓangaren fa duniya ne, yadda kowa ya buɗe ido ya gan shi, Allah ya ce kai a buɗe ido a ga yadda na yi ka. Sallallahu alaihi wasallam.
ومكتسب ديني.
Da kuma wanda yake koya mutum zai je yayi, koya za ka je ka yi na abin da ya shafi tsarin addini, rayuwa ta addini, a ce ka daina ƙarya, ka daina giba, ka daina annamimanci. To kaga wannan sai ka je ka gamu da waɗanda za su koya maka yadda za ka yi ka daina ɗin. Ka tsai da sallah, ka ba da zakka, duk waɗannan abubuwa koya maka za a yi. To a nan gurin ma maimakon a ce shugaba ya yi kafaɗa da kafaɗa da mutane, sai aka je na cewa addaba ni rabbi fa hasana ta'dibi, ni Allah ne malami na, shi ya gyara min ɗabi'a ta gaba ɗaya. Sai ga halara tana wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah alaihi wasallam.
وهو ما يحمد فاعله ويقرب إلى الله تعالى زلفى.
Shine abin da ake godewa wanda ya aikata wannan abun, kuma yake ƙara kusanci zuwa ake ƙara masa kusanci zuwa ga Allah da wannan abu.
ثم هي على فنين أيضا.
Sannan waɗannan su kuma suna kan fanni guda biyu har ila yau.
منها ما يتخلص لأحد الوصفين.
Yana daga cikinta abin da yake tsantsanta ga ɗayan sufofi guda biyu.
ومنها ما يتمازج ويتداخل.
A cikinsu kuma akwai wanda yake cuɗanya, yake shiga juna.
فأما الضروري المحض
Amma shi zaruri wanda yake tsantsa,
فما ليس للمرء فيه اختيار ولا اكتساب.
Shine abin da ɗan adam ba shi da zaɓi a cikinsa, ba shi da yayi wata magana ya ce ga yadda nake so a yi.
مثل ما كان في جبلته.
Misalin abin da yake cikin jibillar zatin ɗan adam
من كمال خلقته.
Na daga cikar halittarsa, wani haka za ka gan shi.
وجمال صورته.
Wani ka gan shi kyakkyawa.
وقوة عقله.
Wani ka gan shi shi ba kyan ba komai, amma sai kaifin hankali kuma.
وصحة فهمه.
Wani kuma akwai fahimta, amma kyau na sisin kwabo babu.
وفصاحة لسانه.
Wani ga fasaha malam, wani fasihin mutum ne. An samu daga cikin irin wannan, kaman za ka samu a duk duniya ma, za ka ga ko ina Allah yana ajiye irin waɗannan. Wani ka gan shi ba wani baya gani ma, amma sai kuma maimakon ganin sai a canja masa kuma da wani abu.
الله.
Wani ba kafa, wani ba hannu, wani baya ji, wani kurma ne, wani baya gani. Haka yi kowa da irin nasa. Wani mai kaifin basira, wani ba shi da basira ko ta sisin kwabo. Haka kowa da kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi. To nan gurin alƙali Iyad duk shigo da kai yake yi, sai ya kai ka gaban shugaba tukuna.
نعم. وقوة حواسي.
Wani za ka samu yana da ƙarfin maɗosanai, wani akwai kaifin shaƙa. Abu in yana mandawar sai ya shaƙo ya ji ƙanshin wani abu da ake yi. Wani kunne ne da shi mai kaifin masira, mai kaifin ji ne da shi. Wani kamu ne da shi mai ƙarfi, wani ɗanɗano, kowa da irin nasa. Watul hawas. Wani kaifin gani ne da shi kuma, wani kaifin gani. To Da kuma gabansa.
وأعضائي. واعتدال حركاتي.
Wani za ka gan shi da daidaiton harka. Wani komai nasa a layi, a cikin nutsuwa da hankali.
Wani kuma ba za ka taba ganin hauka ba in baka ga irin halayensa ba malam, da irin ɗabi'arsa. Komai nasa ba zai yi a cikin sauƙi ba. Wani da ya zo guri sai farin ciki malam. Wani yana zuwa za a fara kulla ƙofofi, gashi nan ya dawo. Kowa da irin yadda aka ajiye shi.
وشرف نسبه.
Wani akwai ɗaukakan nasaba malam.
وعزة قومه.
Wani mutanensa maɗaukaka ne.
وكرم أرضه.
Wani ya fito a maɗaukakiyar ƙasa.
ويلحق به ما تدعوه ضرورة حياته إليه.
Kuma sannan ana riskarwa zuwa ga wannan abinda larurar rayuwarsa take buƙatuwa zuwa gare shi.
من غذائه.
Na abin da tufafinsa, Da gurin zamansa, Da aurensa, Da dukiyarsa, Da alfarmarsa.
ومسكنه. ومنكهه. وماله. وجاهه.
Duk wannan ɓangare ne guda ɗaya. Sai kaga kowa da yadda Allah ya tsara masa nasa, kowa da yadda Allah ya tsara ya ce haka nake so ka yi. Wani al'adunsu malam in ka gani yanzu kai a nan a cikin rigar kaman ka ga tsutsa wata ran sai ya ka yadda rigar ma. To akwai garin da kuma tsutsar za a kiwata su, a zuba su a faranti da mai da yaji su dinga ɗauka suna ci su, saboda zubin sha'anin Ubangiji ne kawai shirya haka. Ka kai ba za ka iya cin wannan. To duk shi alƙali Iyad ba wannan fa yake bayanin ba, wa irin bayanin wannan mabambantan halayen mutane ke buƙata ba. Shi so yake ka gane haka dan ya ce to taho mu je gaban Kamilu Zati, mu je ka ga a ɓangaren da ba ɗan adam ba shi da zaɓi, ka je ka ga yadda shugaba yake. A ɓangaren ɗan adam abin da aka ce sai ya koya, ka je ka ga ya shugaba yake, sallallahu alaihi wasallam.
وقد تلحق هذه الخصال الآخرة بالأخروية.
Waɗannan ɗabi'o'in nan na ƙarshe sukan zama an riskar da su da ɗabi'o'i na lahira.
إذا قصد بها التقوي.
Idan an nufi samun ƙarfafa da su.
ومؤونة البدن على سلوك طريقها.
Da kuma taimakon jiki a bisa bin tafarkin abin da Allah iya da shi.
وكانت على حدود الضرورة وقواعد الشريعة.
Kuma suka kasance a bisa iyakoki na zarura. Wannan ɓangaren da shi ɗan adam ba shi da wani tsururi a cikin nan kenan. To sai kuma ɓangaren na biyu wanda shi kuma tsururinsa ake yi, to shine za a yi maganarsa shi kuma gobe. Sannan kuma sai a shiga kuma bayanin siffofin annabi.